ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب. ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم. قل ربي أعلم بعدتهم، ما يعلمهم إلا قليل. فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا. ولا تقولن شيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا. قل الله أعلم بما لبثوا، له غيب السماوات والأرض، أبصر به وأسمع، ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك، لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Amma ba'adu, bayan haka iyayena, ‘yan uwana, ina mika mana gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan cibiya namu mai albarka, Darul Hadith Islamic Center, a cikin wannan gari na Mubi, jihar Adamawa, a ƙasar mu Najeriya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta buƙata. A yau muna daren 20 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama daga garin Makka zuwa Madina 1447, wanda kuma ya dace da 12 ga watan Satumba, miladiya 2025. Har yanzu muna cikin Sura ta 21, Suratul Anbiya'i alaihimus salatu wassalam. A mun tsaya a mako da ya gabata a aya ta 84, inda muka koro kissar Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam. Shiga cikin tafasil na abin da kissar ta kunsa ya cinye mana lokaci gaba ɗaya, ba mu samu damar shigar wani kissar ba. Dama dukkan kissa da ba mu karanta shi a baya ba na annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, idan muka zo kai to za mu tsaya tsayuwa ba mai ɗan tsayi ba don mu faɗi abin da malamai rahimahumullahu ta'ala wa radiyallahu ta'ala anhum suka faɗa akan wannan ba annabi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa abin da muke karantawa ya zame hujja a gare mu ba hujja a kayanmu ba. Kuma muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana arziki da ikhlasi a cikin abin da muke karantawa, ya yi mana baiwa da yin aiki da abin da muka karanta daidai. Yau za mu tashi akan kissar wasu annabawa, za mu tashi akan kissar Annabi Ismail alaihi salam da Annabi Zakariya da Annabi Idris alaihi salam da kuma Zalkifil. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya haska mana zukatanmu, ya buɗe mana kwakwalenmu, ya fahimtar da mu abin da za mu karanta daga waɗannan ayoyi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa Ismaila, kuma ka ambata musu labarin Annabi Ismaila alaihi salatu wassalam, ɗan Annabi Ibrahim alaihi salam, shine kuma kaka jaddul a'la na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda nasaba na manzon Allah yana tukewa zuwa kan Annabi Ismail. Annabi Ismail shine wato jaddul a'la, kaka na can ƙarshe na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wa Ismaila, ka ba su labarin Annabi Ismail, wa Idrisa, da Annabi Idrisu, wa Zalkifl, da kuma Zalkiflu, kullum dukkanin waɗannan al'umma da muka ambata, minas sabirina, suna daga cikin waɗanda suka yi haƙuri akan yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala biyayya. Wa adkhalnahum fi rahmatina, kuma mun shigar da su daga cikin rahamarmu, innahum, lallai su waɗannan mutanen, minas salihina, suna daga cikin salihan bayi, su ne annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Malam Nasiru Sa'idi a cikin littafinsa Taisirul Karimur Rahman yake cewa: wazkur ibadana al-mustafin, Ka ambaci bayina waɗanda suke zaɓaɓɓu, wa anbiya'inal mursalina, da annabawanmu da suke aikattu, bi ahsani dhikr, ka ambace su da mafi kyawun labarinsu, wa athni alaihim ablagha sana, ka yi yabo a gare su makurar yabawa. Isma'ilu bin Ibrahim, ka ambata musu labarin Annabi Ismail ɗan Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim, Annabi Ismail alaihi salam, mun karanta tarihinsa a sura da ta gabata, Suratu Ɗaha. Allah ta'ala ya ba shi da cewa innahu kana sadiqal wa'adi wa kana rasulan nabiyya. Annabi Ibrahim, Annabi Ismail yana da gaskiya, mai gaskiyar alkawari ne, in yayi alkawari baya sabawa. Mun ba da labari a shekara da ya gabata a tafsirin Ramadana, Annabi Ismail alaihi salam ya taɓa yin alkawari da wani, malamai suka ce sai da ya kwana 3 yana jirar wannan bawan Allah ɗin. Ya yi alkawari da shi za mu haɗu a bakin kogi kaza. Annabi Ismail ya zo yana jiransa, sai da aka wuni aka kwana, aka sake wuni aka kwana, aka sake wuni aka kwana. Annabi Ismail bai bar gurin ba. Sai wannan bawan Allah ya taho, sai Annabi Ismail ya ce tun ranar da muka yi alkawari da kai ina zaune a nan ina jirar ka. Ya ce to Ismail, baka ga kogi ya kawo ba? Kogi da ya kawo shi ya sa ni ban samu dama na taho ba. Yau ko da ruwa ya ragu shi ya sa na taho. Annabi Ismail ya ce ni kuma tun kan kogin ya zo ina jirar ka a nan har kogin ya zo ya ɗauke. Innahu kana sadiqal wa'adi wa kana rasulan nabiyya. Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, wannan shine daga cikin kissarsa. Idan yayi alkawari, yayi alkawari, kuma mai biyayya ne ga iyayensa, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Bukhari, matan Annabi Ismail alaihi salam, Annabi Ibrahim ya zo gidansa, matansa daga cikin Banu Bai da kuma a kabila na wata kabila Jurhum, waɗannan kabilu guda biyu Annabi Ismail ya yi aure a cikinsu, amma matan ba su da sirri. Annabi Ibrahim bai fa haɗu da Annabi Ismail ido da ido ba. Annabi Ismail kuwa ya san bai haɗu da babansa ido da ido ba, amma a jikinsa da yake jin cewa umarnin nan daga wajen babana yake, saboda haka yi biyayya akan umarnin ba tare da ya tabbatar babansa ne ya ba da wannan umarnin ba. Annabi Ismail, matan da Annabi Ibrahim ya zo ya ce ya kuke? Suka ce gaskiya ba mu samun abinci isasshe, ba ma kaza, ba ma kaza. Annabi Ibrahim ya ce idan mijinki ya zo ki ce masa falyughayyir utbata babihi, ya canza ƙofar gidansa saboda ke ba matar zama ba ce. To a wannan lokaci Annabi Ismail yana zuwa ta ce wani bakon ya zo wannan gidan, ita kan ma matar farkon mancewa ma ta yi da bako ya zo. Sai da ya ji kanshi irin kanshin jikin Annabi Ibrahim alaihi salam, domin dukkanin annabawan Allah kanshi suke yi. Saboda haka sai ya ce shin mun yi bako a gidan nan? Sai ta ce eh, akwai wani mutum fari dogo ba sala ba, kyakkyawa, sa'annar ya zo duk jikinsa farin gashi, kuma ya zo ga abin da ya ce, ya ce ka canza ƙofar gidanka. Ya ce za ki abi amarani an uɗallikaki, wannan babana ne ya umurce ni in sake ki saboda ke ba matar ƙwarai ba ce. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka dubi Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, dukkaninsu Suka miƙa wa dokar Allah wuya. Annabi Ismail mafarki babansa ya yi, babansa ya zo yana ba shi labari. Annabi Ibrahim Ismail, babansa Ibrahim yana ba shi labari na mafarkinsa, ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Ɗana, na yi mafarkin ina yanka ka, me kake bani shawara a kai? Yace ya abatif almatu Umar, baba ka yanka ni kawai. Satajiduni insha Allahu minas sabirin. Kan zafin wuka zaka same ni ina mai haƙuri insha Allah. Ka duba biyayya ga babansa. To da baban da ɗan duka da suka mika wa Allah wuya, falamma aslama wa tallahu lil jabin. Allah ya ce wa nadainahu an ya Ibrahim fasaddaqata ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin. Da haka Annabi Ismail kenan, wa Idris, da Annabi Idrisu alaihi salam. Annabi Idrisu yana daga cikin annabawan Allah. Wasu malamai suka ce shine da annabin da ya zo bayan Annabi Adam alaihi salam. Kuma hadisi ya zo cikin Abu Dawud da Tirmizi da sauran littattafai na ma'ajim. Annabi Idris alaihi salam sana'arsa shine yana telanci, tela ne, ɗinki yake yi, amma baya saɓa wa Allah a cikin wannan sana'arsa. Wa Zalkifl, da kuma Zalkifl, wasu malamai suka ce ba annabi ne, wasu suka ce a'a ba ba annabi ba ne, shi dai bawa ne salihi daga cikin salihan bayi. Allah ta'ala ya ce kullum minas sabirina, dukkaninsu suna daga cikin masu haƙuri da Allah ya jarabe su ta ɓangarorar haƙuri, duka sun yi haƙuri. Ma'ana jarabawa ta ɓangare uku: a jarabe ka da yin biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ka yi biyayyan, ka yi haƙuri. A jarabe ka da barin saƙon Allah, ka bar wannan saƙon, shi ma ka yi haƙuri. A jarabe ka da jarabawa wanda take aqdarul lahil mu'lima, wato jarabawa ce, kaddara ce wadda take mai zafi, Allah ya jarabce ka da shi, ka yi haƙuri akan jarabawan nan, to duka jarabawa ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. To dukkanin annabawan nan Allah ya jarabe su waɗannan, kullum minas sabirina, dukkaninsu sun yi wa Allah, sun yi haƙuri domin Allah, gwajar yi wa Allah biyayya, sun yi haƙuri gwajar barin saƙon Allah, sun yi haƙuri kuma akan jarabawar Allah. Sakamakon wannan haƙurin nasu, wa adkhalnahum fi rahmatina, sai muka shigar da su cikin rahamarmu. Innahum minas salihina, lallai waɗannan suna daga cikin salihan bayi. Allah ka sa muna daga cikin su. Sai Allah ta'ala ya ce wa zannuni.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Fastajabna.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Allah Tabaraka wa ta'ala sai ta yi zuwa ga kisa na wani da annabi wadda Allah ta'ala ya kira shi Zannuni. Za wato suna ne da yake daga cikin asma'ul khamsa. Allah ta'ala yake wa zannuni, da kuma shi wannan annun, ma'abocin nun. Nun shine kifi. E, sahibul hut shine ma'aboci kifi.
Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sahibul hut a cikin Alkur'ani mai girma. A wani gajar kuwa Allah ya kira shi da sunansa na yanka, shine Yunus alaihi salam, Annabi Yunus dan Matta. Allah ya ce wa zannuni, ka ambata musu labarin ma'abocin kifin nan, in zahaba mughadiban, yayin da ya tafi yana fusace, fa zanna allan naqdira alaihi, sai yayi zaton cewa ba mu da iko akan wato musarrafa shi. Wannan fa zanna allan naqdira alaihi siga ce wadda take magana kamar wato ka ce Annabi Yunus alaihi salam yana zaton Allah ba zai yi kaza da shi ba. A wannan kuma kaga ya saba wa akida ta annabawa. Ina fatar mun gane. Amma misali a Larabci da yake yare ne, to ana yin amfani wa zanna fulanun kaza wa kaza, wane yana zaton kaza ne da kaza, a ba tare da ana nufin cewa yana kokonto akan wato sai ɗara da kake da shi ba. Ina fatar mun gane. Annabi Yunus alaihi salam a nan irin al'ada na ɗan adam, wato ya yi gaggawa lokaci da Allah ya umurce sa ya yi wa mutanen a birnin Ninawa wa'azi. To sai a wannan lokaci suka fusata shi, sai ya roki Allah ya halaka waɗannan mutane biyu. Yayin da azaba ya tinka, ya ga cewa azaba ta tinkaro, kawai sai ya tafi ba tare da umarni, ya jira umarni daga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ina fatar mun gane. To kaga wannan rashin jirar umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala shi yasa sai Allah ya ce wa zanna allan naqdira alaihi. Ba ana nufin cewa Annabi Yunus alaihi salam yana zaton Allah ba zai iya yin wani abu a kansa ba. Fa zanna allan naqdira alaihi, Annabi Yunus alaihi salam ya tafi yana tunanin ba za mu kama shi ba. Fanada fi zulumati, sai gashi mun kama shi, muka sa kifi ta haɗiye shi, ya shiga cikin kifi, kaga duhu ɗaya, domin an ce zulumat, kaga zulumat duhu bayan duhu. Fanada sai ya yi kira fi zulumati, a cikin duffai, kaga duhu bayan duhu, kuma duk duhun da bai kai guda uku ba, ba a kiran shi zulumat a Larabci. Annabi Yunus alaihi salam bayan kifi ya haɗe shi, kaga duhun cikin kifi, kifi sai ya shiga cikin ruwa da shi, kaga duhun ruwa. Kifi kuwa da ya shiga cikin ruwar sai ya shiga cikin duhu a can lungu a cikin taɓo ya je ya zauna, kaga ga duhun cikin kifi, ga duhun ruwa, ga kuma duhun cikin kogi, duhun cikin taɓo. Fanada fi zulumati, sai ya kira, ya kiraye mu a cikin wannan dufan. Menene kira da yayi? Allah ilaha illa anta, ya ce babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Allah, na tabbatar babu abin bauta da gaskiya. Wannan kalma ce ta kamun kafa, kalma ce ta rarrashin Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda ya san cewa duk duniya babu kalma da ta fi burge Allah kamar la ilaha illallah. Jama'a muna ganewa? Allah ilaha illa anta, Allah na sani, na sakankance, na tabbatar babu abin bauta da gaskiya sai kai. Subhanaka, sarki ya tabbata gare ka Allah, ka fi ƙarfin bawanka ya tafi ba tare da izininka ba. Inni, ni dai bawanka Yunusa, kuntu minaz zalimina, na zalunci kaina ya Allah, ta yadda na yi aiki ba tare da izininka ba. To kaga wannan magana ne na manya. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya gamsu da wannan rarrashi da kuma miƙa wuya da Annabi Yunus alaihi salam ya yi. Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa wannan addu'an tasa, wa najjaynahu min al-gham, Sai muka tseratar da shi daga wannan damuwa da bakin ciki da yake ciki. Wa kadhalika, kaga yadda muka tseratar da Annabi Yunus ɗan Matta, nunjil mu'minina, haka muke tseratar da kowane mummuni. Kowaye in ya shiga damuwa ya kira Allah, Allah zai tseratar da shi. Idan ka ga Allah bai tseratar da kai ba, ka rena Allah ne, sai Allah ya barka da abin da kake girmamawa. Jama'a, muna ganewa? Wani yana ganin cewa a kasuwancinsa babu wanda zai iya taimakonsa sai bokawa ne da bokawa ne, wanda ake kirar su da sunar malamai. Sai ya ce malam wani in yi maka addu'a a kasuwanci kankan ne. To shi addu'ar da yake yi, me yake roko? Allah. Kuma dukkaninmu Ubangiji ya umurce mu mu roke shi ne. Jama'a, mun gane? Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangiji ya ce ku roke ni, ba wai ya roke ni a madadinka ba. Ku roke ni, astajib lakum, zan amsa muku. Wani a tunaninsa layu da guru da baka da wasu ɗan abubuwa da yake ɗaurawa su ne za su ciyar da shi a gaba a siyasarsa, ko za su ciyar da shi gaba a kasuwancinsa ko a sana'a da yake yi. Duk wanda ya riƙe wani Allah ya faɗi. Jama'a, muna ganewa? Kul afara'aytum ma tad'una min dunillah in aradani Allahu bi durrin hal hunna kashifatu durri aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikati rahma qul hasbi Allah alayhi yatawakkalul mutawakkilun. Allah ta'ala ya ce ka ce musu afara'aytum ma tad'una min dunillah, ku bani labarin abin da kuke roƙo, abin da kuke kira, abin da kuke neman agajinsu ba Allah ba. In aradani Allahu bi durrin, in Allah ya nufe ni da cuta, hal hunna kashifatu durri, akwai daga cikin ababe da suke kiran wanda zai kwaranye mini wannan cuta? Aw aradani bi rahmatin, ko Allah ya nufe ni da wata rahama daga rahamarsa, hal hunna mumsikatu rahma, akwai waɗanda suka isa su kwaranye rahamar Allah, su riƙe rahamar nan, rahamar bai iso gare ni ba? In babu, kul hasbi Allah, ka ce musu Allah kaɗai ya ishe ni. Jama'a, mun ji? Akan iyalanka idan komai ya maka zafi a cikin gida, ka ce hasbi Allah, Allah ya isan mini akan gidana. In ‘ya'yanka ne, ka ce Allah ka isan mini, kai ka bani su kuma ka ishi ka maida mini su yadda ya dace. Idan gonanka ne, ka kira Allah hasbi Allah. Idan kasuwancinka ne, hasbi Allah. Duk abin da kake yi ka roki Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma yau riƙe wasu ababe kulumboton nan raba mu da la ilaha illallah mu suke yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ka tabbatar da mu akan tafarkin tauhidi. Annabi Yunus dan Matta, daga cikin kisarsa Allah ya ce wazkur an Muhammad Nasir Sa'di ya ce wazkur abdana wa rasulana Zannuni wa huwa Yunus bin Matta. Ka ambata musu labarin bawarmu kuma manzanmu, shine ma'abocin kifin nan Yunus ɗan Matta. Zannun shine sahibin nun, wato wahiyal hut, ita ce kifi. Bizikril jamil, ka ambata labarinsa kyakkyawa, wasana'il hasan, da kuma kyakkyawar yabo gare shi. Fa inna Allah ta'ala arsalahu ila qaumihi, Allah ya aike shi zuwa ga mutanensa. Fada'ahum, ya kira su, Annabi Yunus ya kira mutanen nan, falam yu'minu, ba su yi imani ba. Fa wa'adahum bi nuzulil azab, sai musu alkawari Allah zai saukar musu da azaba. Bi amaddi samahu lahum, saboda haka Annabi Yunus alayhi salam, faja'ahumul azab, yana cikin su sai azaban nan ta zo.
Wa ra'auhu iyanan, suka ga azaba ido da ido, ga azabar ta haɗu ta kusanta soko a kansu. Fa'ajju ilallah, sai suka koma zuwa ga Allah, wa dajju, suka ringa kuka, wa tabu, suka tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Farafa Allahu anhumul azaba, Allah sai ya ɗauke wannan azaba. Duk duniya tun da aka halicci duniya, Allah bai taɓa saukar da azaba ya ɗauke ba sai mutanen Annabi Yunus alaihi salam. Shine a can cikin surar Allah ya ce falaula kanat qaryatan amanat fa nafa'aha imanuha illa qaumi Yunus. Kaji illa qaumi Yunus lamma amanu kashafna. Su mutanen Annabi Yunus ne alaihi salam. Allah ta'ala ya ce babu wata alkarya wadda amanat, ta yi imani bayan ta ga azaba, fa nafa'aha imanuha, imanin da ta yi ya amfane ta, illa qauma Yunus, sai mutane Annabi Yunus. Babu mutanen da aka saukar da azaba sai da suka ga azaba suka yi imani, Allah ya karɓi imaninsu. Allah ya ce sai mutanen Annabi Yunusa, lamma amanu kashafna, yayin da suka yi imani sai muka yaye musu azaba. Kashafna anhum azabal khizi, muka yaye musu azaba na kaskanci fil hayati dunya, wa matta'nahum ila hin, kuma muka jiyar da su daɗi zuwa wani ɗan kankanin lokaci. To Annabi Yunus alaihi salam a can sura ta gaba, suratu Safati, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari.